Abu na wanka zaka samu da wurwuri da wurwuri zaka ga kana ganin sauyi. Sometimes so ɗaya zaka yi, sau ɗaya zaka yi, wallahi sai kaga ka samu gagarumin sauyi akan wasu matsaltsalu da kake fuskantar su ko a jikinka. Wato sha'anin wanka yana da tasiri matuƙa da gaske a dukkan ayyuka na dafa'i ko jalabi ko koran iska. Yana da tasiri, yana da saurin ganin wato amsa kenan ta cewa abu yana yi ko baya yi. To yana da sauri wajen nuna maka cewan akwai abunda zaka ga kana yi, ana samun ijaba, amma kuma abun yana yi a sannu sannu, a sannu sannu, a sannu sannu. To shi kam abu na wanka zaka samu da wurwuri da wurwuri zaka ga kana ganin sauyi. Sometimes so ɗaya zaka yi, sau ɗaya zaka yi, wallahi sai kaga ka samu gagarumin sauyi akan wasu matsaltsalu da kake fuskantar su ko a jikinka ko a mu'amalolinka ko a wani abu makamancin wannan. Saboda haka nake yawan yi muku maganar sha'ani na wanka, kuma nake muku magana ta cewa shi dafa'i wato jiki ne mai gaɓoɓi. Kowace gaɓa ana buƙatar ta. Ba a cewa in ka samu gaɓa kaza shauran duk baka buƙatan su. In akwai gaɓar da a cikin dafa'i in ka same ta zaka wadata ga barin shauran, to bata wuce gaɓa ta azkar ba. Idan Allah ya lamunce maka yin azkar safe da yamma da daddare in zaka kwanta kana ƙiyamul laili, to wannan in Allah ya lamunce maka wannan, to kam sun za su iya isar ka kai ka zauna lafiya a rayuwa. To illan idan ya zamana waɗannan ɗin ba su samuwa, ko a samu na safe ba a samu na yamma ba, ko yau a tashi da daddare gobe ba za a tashi ba, to wannan kana da shauran buƙatan abubuwa na dafa'i. To don haka sai an ci, sai an sha, sai an yi wanka, sai an turara jiki, kowanne da irin tasirin da ya sa, kamar kowane irin magani. Ba magani ke warkarwa ba, Allah ke warkarwa, illa magani sababi ne kawai. Allah ya datar da mu. To wannan ina tafan mana da wani ƙayataccen wato ibɗali, irin lambar ƙarshen nan. Yawwa, irin lambar ƙarshen nan na wanka wanda fuska biyu ne. Fuska ta farko a gida za a yayyafa, fuska ta biyu kam kai ne za ka yi wanka da shi tsawon kwana 14, ko ke ce za ki wanka da shi tsawon kwana 14. Ki ga abin da zai faru, ka ga abin da zai faru insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kakka zama lusari, kakka zama soko. Ba wani wahala ne da wannan ba, da kanka za ka yi. Suratu Zalzala, za ka samu ruwa. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, za ka samu ruwa. Idan ka samu ruwa sai ka karanta ta ƙafa 41 gaba ɗaya surar, kana tofawa a cikin ruwan. Idan ka gama tofawa, to sai a bi gidan gaba ɗaya a yayyafa. To duk wani wato bad spirit, wani ruhi wanda yake mugu a gidan, wanda ya zaune yake haifar da matsala, rikici tsakanin miji da mata, faɗa tsakanin ƴaƴa da shauransu da shauransu, to zaka kore shi. Na biyu, ke mai aljanu, wadda kike da aljanu ko kake da jifa ko kake da waye a jiki, to kai ma ka karanta 41 a ruwa kullum tsawon kwana 14. In ka karanta ka tofa, kai wanka da shi a guri mai tsarki, tunda ka karanta ayoyin Ƙur'ani. Kullum tsawon sati 2, kar kai fashi, ko tafasa zaka ji jikinka yana yi, kar ka fasa, kayi ka ga abin da zai faru. Allah ya datar da mu. Assalam.